Wato a wani rahoto da yake fitowa a yanzu yanzu shine Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗage ƙwarya-ƙwaryen zaman da ta shirya za ta gudanar a yau Asabar, inda aka maida zaman zuwa gobe Lahadi, sai dai babu tabbacin dalilin da ya sa aka ɗage zaman da za a yi. Zaman dai ya biyo bayan buƙatar ƙasar Faransa, Denmark da wasu jerin ƙasashe guda uku, ciki har da Slovenia, akan yunƙurin da ake yi na tattaunawa akan yunƙurin da ƙasar Isra'ila ta ayyana na mamaye yankin Gaza. Zaman dai ya nemi sahalewa inda ake buƙata a tattauna akan yadda za a shawo al'amarin, kasancewar mahukunta a yankin Isra'ila sun gama shiri tare da ayyana dokar cewa abin ya zama doka a ƙasar cewa za a mamaye yankin Gaza ta hanyar amfani da ƙarfin soji domin ganin an tirsasa wa yankin dawowa ƙarƙashin ikon ƙasar Isra'ila zuwa na wani lokaci. Sai dai mahukunta a ƙasar Isra'ila fa sun ayyana cewa ba suna shirin ƙwace iko da yankin ba ne baki ɗaya, sai dai sun ce za su tabbatar da tsaro a yankin nan ganin cewa zuwa nan gaba ba a ƙara samun tirjiya ko kuma wata barazana daga yankin wadda za ta iya farmaka ƙasar Isra'ila ba. Sai dai mahukuntan na Isra'ila a baya-bayan nan su ayyana cewa ba buri suke su ƙwace yankin baki ɗaya daga hannun mahukuntan Gaza ba, sai dai suna ƙoƙarin su ga sun tabbatar da ɗorewar yankin ba tare da burbushin ƙungiyar mayaƙa ta Hamas ba, tare da kuɓutar da dukkanin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su, sannan daga bisani in sun ayyana cewa babu sauran barazana a yankin, za su ɗauki ragamar yankin su danƙa a hannun Larabawa domin tabbatar da ɗorewar mulkin demokuraɗiyya na fararen hula, ba hukumomin soji na Hamas ba. To sai dai ƙudurin fa ya samu tangarɗa a cikin gidan Isra'ila da kuma cikin gidan Hamas, inda Hamas suke ganin yunƙurin da ƙasar Isra'ila take yi kamar wani sabon babin yaƙi ne da kuma zubar da jini a cikin yankin na Hamas. Yayin da Firaministan yankin na Falasɗinawa, wato Abbas, shi ma ya ƙalubalanci al'amarin, ya ce ya kamata a bar al'amarin Falasɗinawa a hannun Falasɗinawa na cikin gida, ba wai sai wasu ƙasashe daga waje sun kawo tsaiko gurin tsaro na hukumar Falasɗinawa ba. Inda su ma ƙungiyar Hamas a ɓangaren su suka ayyana lamarin da cewa abu ne wanda zai kawo taɓarɓarewar tsaro, sannan suka ce duk wani yunƙuri da ƙasar Isra'ila za ta yi don ganin cewa ta shigo tare da mamayar yankin Gaza ta hanyar amfani da ƙarfin soji, tamkar a wannan abin zai kawo tamkar salwantar da rayuwar fursunonin da suke hannun ƙungiyar Hamas ne. To sai dai zuwa yanzu ƙasashen duniya da dama na ci gaba da tofin alatsi ne da Allah wadai akan yunƙurin da ƙasar Isra'ila take yi na mamaye yankin Gaza. Lamarin da mahukunta a ƙasar Isra'ila suka ayyana cewa babu gudu babu ja da baya. Yayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ɗaya ɓangaren ya haska signal akan aiwatar da lamarin, sai dai zuwa yanzu dai ya kame hannunsa, inda bai ayyana cewa yana goyon bayan abin a hukumance ko kuma nuna rashin goyon baya ba. Zuwa yanzu dai mahukunta a ƙasar Isra'ila sun amince lamarin biyo bayan zaman majalisar tsaro da aka yi ta jiya, inda tabbatar lamarin a matsayin doka, yayin da zuwa yanzu ake ta shirye-shiryen ganin yadda za a tsara mamayar mafi girma a tarihin yankin na Palestine. To sai dai daga ɓangaren wata kafar tsaro a tsakar gidan Isra'ila ta ayyana shirye-shiryen ƙasar Isra'ila tare da Amurka na matsar da dubun dubatar Falasɗinawan da ke cikin yankunan Gaza zuwa ƙasar Somaliya, wani yanki da ake yi wa laƙabi da Somaliland, a cikin yunkurin da ƙasashen guda biyu, Isra'ila da Amurka, ke yi na tsugunar da Falasɗinawa a ƙasashen da ke maƙotaka da su, biyo bayan ayyana transfers daga cikin yankunan Gaza gabaki ɗaya, yanayin da suke gani ta wannan ɓangaren ne kaɗai za su iya kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas. Lamarin da mazauna a yankunan na Isra'ila ke ganin kamar zai zo da cikas, yayin da ake shafa shekara guda 2 ana gwabza yaƙi tsakanin ɓangaren Isra'ila da kuma Hamas, yaƙin da ake gani har yanzu Isra'ila ba ta yi nasara ba, kasancewar dukkanin ɓangarorin biyun sun rasa sojoji da dama a tsakaninsu, yayin da suke yunkurin ganin sun karɓe makamai daga hannun ƙungiyar Hamas, yanayin da ake ganin abu ne mai matuƙar wahala a halin yanzu.